Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zakariya Haruna Abdullahi, shugaban Holista Gallery da kuma haɗin gwiwan JTM, Joint Traditional Medicine and Clinic. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ni ne wanda za mu ringa tattaunawa da kuma bayanai akan dangane da abin da ya shafi magani da kuma lafiya da kuma yadda mutum zai kauce ma lalura ko kuma in ta same shi, hanya mafi sauƙi da zai iya bi don ya kare kansa daga abin da yake damunsa ba tare da ya je asibiti ba, in dai ba wai abin ya tsananta ba. Za mu tattauna dangane da abin da ya shafi karkasuwan gidan magani da kuma ita kanta ɗabi'ar jikin mutum da yadda kuma kayan cikinsa suke sarrafa gangan jikinsa da yadda ƙwaƙwalwa take aiki da sauran gaɓɓai. Idan mun gama da wannan kuma, kashi na gaba ko kaso na gaba, za mu ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi cututtuka. Muna ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya da hanyoyin da suke bi don su kama mutum da kuma yadda mutum ya kamata ya yi ƙoƙari don ya kare kansa daga kamuwa daga wannan cutar. Idan kuma ya kamu yana kuma inda babu magani, ga wani hanya zai iya bi dangane da hanyar da zai kare kansa ko kuma a'a ya samu sassauci, taimakon agaji wanda yake na gaggawa akan abin da ya kama shi ko kuma lalurar da yake kai a wannan mataki. Matakin farko, kamar yadda muka yi bayani, za mu yi magana akan karkasuwan gidan magani. Gidan magani ya kasu kashi-kashi, amma daidai da abin da na sani, ina da masaniya akan abubuwa da ya shafi gidan magani guda huɗu ko kuma yanayin salo na magani guda huɗu. Akwai na Afirka, nan inda muke ciki, Najeriya tana cikin Afirka. Akwai kuma wanda yake na India. Na India suna da abubuwa guda biyu, suna da Unani medicine, suna da kuma Ayurvedic medicine, sannan kuma akwai na China. So amma idan tafiya ta yi nisa, zan yi bayani akan inda na fi wayo. Inda na fi wayo shi na fi ƙwarewa a kai, shi kuma na fi iyawa, kuma akan shi zan fi karkata, ba dan ban san wani abu daga cikin sauran ba. Abu na farko, muna da African traditional medicine. African traditional medicine ya danganci dukkan wani ɗan Afirka, dukkan wani baƙin fata. Salon maganin iri ɗaya ne, hanyar da ake bi don jinya ko neman waraka iri ɗaya ce. Sai na India. India Unani medicine ita ce ake ce ma Islamic medicine. Ya samo asali ne daga ƙasar Greek. Su kuma musulman India su ne suka ɗabbaƙa wannan salo na jinya ko kuma na magani. Kiristocin India su kuma suka ɗauki salo na Ayurvedic medicine. Ayurvedic medicine su kuma ɓangaren su kenan. A ƙarƙashin shi su ma akwai abubuwa kashe-kashe. Shi ma wancan ɓangaren abin da ya shafi Unani medicine akwai kashe-kashe. To na ƙarshen su shine China. China ita kuma ta fi kowa karatu, ta fi kowa buɗawa da faɗaɗawa dangane da abin da ya shafi bincike da kuma bayanai akan abin da ya shafi magani wanda yake na gargajiya, saboda ikirari suke yi su tun kafin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magani. To ba za mu ce musu a'a ba, saboda ba mu yi zamani da su ba a wancan lokacin. Iya abin da mutum ya faɗa na ilimi, mu da shi za mu yi amfani in ya yi daidai da halin da muke ciki a yanzu. To a taƙaicen taƙaitawa, abubuwan da ake amfani da su don hanyar magani a Afirka, zan ɗauki Afirka inda na fi wayau da kuma ƙasanmu Najeriya. Mun riga mun sani gidajen magani a Afirka ko kuma a Najeriya sun kasu kashi-kashi. A arewacin Najeriya muna ɗauka akwai gidan malamai, akwai gidan wanzamai, akwai gidan makaɗa, akwai gidan masunta, akwai kuma gidan masu mahauta kenan, sannan kuma akwai abubuwa dai da dama. So dukkan waɗannan gidajen, kowane gida da irin salon maganin da suke badawa da kuma abin da suka gada a kai. Don haka a Afirka marubuta sun bayyana mana cewa ai dukkan wani ɗan Afirka ya gaji magani. Ba za mu ce musu a'a ba, saboda gaskiya idan har za a yi zauna a yi bayani, kai da kanka za ka fahimci cewa eh, da gaske ne gidan kowa akwai magani, dan akwai kowane gida da irin abin da suke badawa na agaji na gaggawa. A arewacin Najeriya mun riga mun sani da wuya za ka leƙa gida ka rasa kuka, ka leƙa gida ka rasa daddawa, ka leƙa gida ka rasa ararraɓi ko sabara ko kuma abin da ya danganci haka, ko zoɓo rodo ko citta ko kanumfari.
Dukkan waɗannan abubuwan ana amfani da su don neman waraka ko kuma na samun sassauci na jinyar da take damun mutum. Idan muka juya ɓangaren abin da ya shafi Indiya, suna amfani da abubuwan da yawanci mu ma muke amfani da su, don kusan al'adunmu da su da China duk kusan iri ɗaya ne. Abin da ya ɗan bambanta mu da su ba shi da yawa sosai, amma akwai kashi 70 cikin 100 da muka ɗauki salo ko suka ɗauki salo irin namu. Idan muka leƙa India, China, shi kuma China hanyoyin da suke bi don neman waraka, gaskiya abin nasu sai ka ce tsafi ne. Na farko suna amfani da abin da ya shafi itatuwa, mu ma muna amfani da shi a nan. Suna amfani da dabbobi, mu ma muna amfani da shi a nan. Suna amfani da ma'adanai, mu ma muna amfani da su a nan. Suna amfani da ganyayyaki kuma mu ma muna amfani da su a nan. Suna yin ƙaho, mu ma muna yin ƙaho, amma sai suka zo da wani abu wanda yake sabo. Menene sabo? Za mu iya cewa sabo ne mu a wurinmu, don gaskiya hankali bai kamata ya ɗauka ba a yi amfani da allura, wata siririyar allura, ba ta kai allurar da ake mene ɗinkin keke ba kauri, ba ta wuce tsarin abin da girman waya ba, sirantaka ta kai inda ta kai sirantaka, wai da ita za a yi magani. Abin mamaki, da an ce wani bai da lafiya, akwai meridian channels da ake amfani da su, dukan suna da lambobi. Mutum zai fitar da wannan namba, sai ya ɗauki wannan allura ya tsira a daidai inda aka san cewa nan ne ya toshe. Shi ma salo ne. In Allah ya so ya yarda, idan kuka biyo mu za ku fahimci wannan. Idan baka da alluran, za mu nuna maka inda za ka tsokala yatsarka a wani wuri inda yake akan dangane da wata cuta, specifically cuta wadda take kasatan take damun mutane, sannan ka san hanyar da za ka bi. Idan ka yi amfani da ita za ka samu waraka bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.